وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Litinin a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da tafsir na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa, wanda cikin ikon Allah muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Mun tsaya akan aya na 54. Insha Allahu ta'ala za mu tashi kan aya na 55 insha Allahu. Wani abin yana yi kuwa? Ko ya tsaya? Ok. Za mu tashi kan aya na 55 insha Allah. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa abinda muke faɗa da wanda za mu faɗa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin ji, ji da yake musu amfani. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan sunna, ya raya mu akan sunna, ya raya ‘ya'yanmu akan sunna, ya raba mu da sharrin bid'a da kuma ɓarnan da ke cikinta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin al'umman da suke yin jiji da yake musu amfani. Insha Allahu ta'ala za mu tashi kan wato ayan da take magana akan cewa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa idh qala Allahu ya Isa, Allah ya ce ambata wa al'ummanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Idh qala Allahu ya Isa, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa annabi Isa alaihi salatu wassalam, yayi wahayi zuwa gare shi, inni mutawaffika. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai ni zan ɗaga ka, zan ɗaga ka, wato ainihin zan wato ainihin karɓi rayuwarka bayan ka dawo nan ƙasa. Dan yanzu annabi Isa ba mutuwa yi ba. Wa rafi'uka ilayya, zan ɗaga ka zuwa gare ni. Wa mutahhiruka, Allah ya ce bayan nan kuma zan tsarkake ka, min alladhina kafaru, daga wanda suka kafirta. Wa ja'ilul ladhina taba'uka, Allah ya ce zan sanya waɗanda suka bi ka, wanda suka bi ka, Allah madaukakin sarki ya ce zan sanya su su zamto wato ainihin su ne kan gaba kenan wajen wato ainihin gudanar da al'amura na addini. Wa ja'ilul ladhina taba'uka, Allah ya ce zan sanya waɗanda suka bi ka fawqal ladhina kafaru, za zamto suna sama gaba akan waɗanda suka kafirce, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin alkiyama. Summa ilayya marji'ukum, Allah ya ce bayan nan kuma gare ni za ku dawo dukkaninku, fa ahkumu bainakum, in yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi takhtalifun, akan abin da kuka kasance kuna saɓani akan sa. To wannan aya wacce take magana akan wato ainihin daga annabi Isa alaihi salatu wassalam zuwa sama. Wannan aya tana bayani ne akan an daga annabi Isa zuwa sama. Akwai kaman abubuwa na aƙida da take tabbatarwa kaman haka. Abu na farko, cewa annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ba Allah ba ne, ba kuma dan Allah ba ne. Dan inda Allah ne da cewa za a yi ya tashi zuwa sama, amma shi ma dago shi aka yi, kenan akwai wanda ya daga shi. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, tana faɗakar da cewa ɗaguwan kansa zuwa wajen wa? Faɗin Allah wa rafi'uka ilayya, wannan Allah ya tabbatar da yana ina? Yana sama. Ya kasan ko da ta tabar mu da yan bid'a cewa suke Allah baya sama, da muka zo muke rikici kuma akan takalmin manzon Allah ya fi kowa, muka ce a'a ƙarya ne, takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya aka masa, bai ce ya fi kowa ba. Muka ce babu laifi ka ce ya Rasulallah annabi Muhammad takalminka ya fi na kowa, amma ba takalminka ya fi kowa ba. Ya Rasulallah annabi Muhammad rigarka ya fi rigan kowa, wannan shine daidai. Ya Rasulallah annabi Muhammad takalminka ya fi takalmin kowa, wannan shine daidai. Rigarka ta fi rigan kowa, rawaninka ya fi rawanin kowa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulallah jakinka ya fi jakin kowa, wannan shine daidai. Amma yayin da zaka fito ka zo ka ce jakinsa ya fi annabawa, ƙarya kake yi. Ka ce jakinsa ya fi mutum, ƙarya kake yi. Wannan manzon Allah ka masa ƙarya ne, kuma kai cikakken makiyin manzon Allah ne. Sai kiyama ta tsaya zaka gane baka da wayo. Yawa, wannan shine saƙon. Saboda haka lokacin da suka zo suke cewa wa rafi'uka ilayya, Allah ya ce muka ɗaga ka zuwa wajenmu. Mu muka ce Allah na sama, ko kuka ce Allah baya sama, kuma kuka zo kuka ce wai takalmin yafi kowa ne saboda an je sama wajensa. A'a, to wajen waye je? Eh, wajen waye je kenan a saman? Ya je wajen Allah ne a saman. Wannan ya tabbatar da Allah na ina kenan? Yawa. Ko wato ainihin tsohon khutuba da aka bari wanda ya zama hantsi ga gidan kowa a masallatayya na khalifai, abin nufi masallatayyan mu na tsofi, da ka ji alhamdulillahi alladhi bi izzatihi fawqa albariya, haka ake yi. Alhamdulillahi allazi bi izzatihi fawqa albariya, yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ɗaukaka yake sama da bayi. Kaji fawqal bariya, bariya su ne bayi, bariya Allah na sama da su. Wallahi Allah na sama, ilimin sa na ko ina. Wannan ita ce aqidar mu, kuma kan haka muke rayuwa. Saboda haka wa rafi'uka ilayya, wannan na gwada Allah na ina? Na sama. Wa mutahhiruka, Allah ya ce za mu tsarkake ka. Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala lahu ƙarƙashin wannan ya rawaito daga Ibn Jurayj, Hassan da kuma Ibn Jurayj, ya ce ma'ana mutawaffika, faɗin Allah madaukakin sarki sannan zan karɓi rayuwanka bayan ka dawo ƙasa.
Saboda kaga mutawaffik ma'ana ne na mutuwa. Allah madaukakin sarki ya ce duk da cewa ma'anan mutuwan tana iya ɗaukan ma'ana na bacci, kamar yadda malamai za su yi bayani ana. Allah madaukakin sarki ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alayhi al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Sai Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, hina mautiha. Allah madaukakin sarki shine wanda yake karɓar rai a lokacin da ta kwanta bacci. Kaga nan kwanciya ake nufi na bacci, ba wai na mutuwa ba. Sannan Allah madaukakin sarki kuma yakan tabbatar da mene mutuwa din. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban mu'ajjala. To amma Annabi Isa mutuwa yayi? Annabi Isa ba mutuwa yayi ba. A yanzu haka ba mutuwa yayi ba. Allah madaukakin sarki ya daga shi yana sama kuma zai dawo. To shine ma'anar ayan tana nufi ne akan wato ainihin wa idh qala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad. Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce wa Annabi Isa zan dawo da kai, wato ainihin in karɓi rayuwarka bayan an daga ka zuwa sama, to zan dawo da kai kuma ƙasa, daga baya sai in karɓi rayuwarka. Wannan shine fassara mafi inganci. Kenan Annabi Isa yanzu ba mutuwa yi ba. Ai yana nufin qabiluka wa rafi'uka. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarka ya daga ka ila sama'i, zuwa ga sama, min gairi mautin, ai ba tare da mutuwa ba. Mislu tawaffai, kamar yadda suke fada, kamar yadda Wahab bin Munabbi yake fada, ya ce tawaffa Allahu Isa alaihi salam salasa sa'atin min nahar summa rafa'ahu ila sama. Shi yana fada yake cewa ai manzo Allah sallallahu ai abin da yake akwai shine Allah ya karɓi rayuwar Annabi Isa na awa 3, sannan sai ya daga shi zuwa sama, daga nan kuma ya dawo masa da ransa. Wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne wanda yake da'ifi saboda akwai jahala a cikin sa. To amma dai batun da yafi inganci shine labarin da aka samu nuzuluhu wa qatluhu Dajjal alama bayyanahu fi kitab at-tadhkira. Manzo Allah Annabi Isa alaihi salatu wasallam zai dawo, idan ya dawo kuma zai kashe Dujal, kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, hadisi da yake ingantacce na hadisin Masihid Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Isa zai dawo, zai zo ya sauka bainal maharudatayn, a tsakanin fukafikin mala'iku a kansa, ya lullufe jikinsa da wani wato ainihin bargo wanda yake ruwan kunkumadi kunkumadi, ya sunkuyar da kai, wani zufa na ɗiga haka a jikinsa. Zai zo shi ya sauka, idan ya sauka zai sauka ne a wani husumiyan masallaci a Damascus, Syria kenan. Husumiyan manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai ya zama husumiyan fari ne. Saboda haka nan zai sauka, zai sauka ya fita neman wani numan Dajjal. Wanda ba su bi Dajjal ba zai musu bishara da gidan aljanna, wanda suka bi shi kuma sun shiga bala'i. Har ya zo wani ƙofa da ake kiran da sunan kofan da suna Luddi a wato ainihin Iraki. Manzo Allah ya ce kiyama ba za ta tsaya ba sai kofofin Iraki sun zama guda shida. A yanzu haka kofofin guda shida ne. Wannan kenan. Ka duba Nihayatul Alam na Imam Al-Arifi, littafin sa da ya buga mai suna Nihayatul Alam, ƙarshen duniya. Kowane abu idan ya kawo shi kusan sai ya kawo hoton sama. To wannan shine. So saboda haka dai tarar da shi a can ko ina Dujal fa'atha yaminan wa atha shimala. Dujal dai buga gabar, yamma, kudu, arewa, ko ina zai taka. Illa Makka wal Madina kawai ba zai shiga ba. Lokacin da ya fuskance su zai tarar da mala'iku suna tsaye a wajen da zarariyar takwabi, sai ya dawo. Har manzo Allah, har Annabi Isa ya zo ya tarar da shi a ƙofar Luddi, a nan zai kashe shi. To kaga, to daga nan bayan an yi haka, Allah madaukakin sarki zai ce wa Annabi Isa, to ka tattara bayina ku haura da su saman dutse, saboda zan tiso wasu bayi wanda ba za ku iya faɗa da su ba. Su ne dajja, su ne wani Ya'juj wa Ma'juj. Haza idza futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun wa qataraba al-wa'd al-haq. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa su Ya'juj wa Ma'juj za su zo su a wannan lokaci. To bayan sun zo za su cika duniya gaba ɗaya. Daga nan Allah madaukakin sarki, Annabi Isa yana saman dutse tare da mutane, zai addu'a ce ya Allah ka kawar mana da wayannan mutane, yunwa ya fara damun su. To sai Allah ya sa su yi mautu farasin wahid, duk lokaci guda za su mutu, za su fito duniya ba wani waje da daka taka sai ka tara da gawansu. To daga nan ne Allah madaukakin sarki wato ainihin warin gawawwakin su zai sa kuma mutane sai fara damun mutane. Sai Allah ya turo wasu wato ainihin tsuntsaye masu dogayen wuya, su suna ɗaukan gawawwakin su suna zuwa suna jefarwa inda Allah ya so. To sai Allah ya turo ruwa ya wanke duniya, duniya za ta zauna lafiya a lokacin. Za a wayi gari mutum zai wato ainihin kabila guda da iya sa musu masa su ci su su kaɗansu. Allah Maɗaukakin sarki da ya dawo da albarkan abinci, duk wani alkhairi da ka sani a duniya Allah zai dawo da ita.
To ana haka sai Allah ya turo wani iska mai sanyi zai zo yana dukan Muhammadan duk wani mumini. Duk wani mumini zai faɗi ya rasu. A lokacin Annabi Isa zai rasu a masa sallah, Mahadi zai bayyana. Bayan Annabi Isa ya rasu, to shine inni mutawaffika inda nake so mu zo. Kaga a lokacin Allah ya karɓi rayuwarsa kenan. Saboda haka bayan an zo an masa sallah an je an rufe shi, Mahadi mai dogon zamani ya zo ya jaddada addini shi ma bayan nan, to shi kenan. To sai kuma Allah ya turo mutanen banza zalla a duniya. Sai an rasa wanda zai ce Allah Allah ma, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, la taqumu sa'a hatta la tajid man yaqulu Allah Allah. Kiyama ba za ta tsaya ba sai ka rasa wanda ma zai ce Allah a bakin sa babu. Manzo Allah ya ce suna cikin haka wa fihim taqumu sa'a, akan su tashin alkiyama zai tsaya. Yawa, to wannan shine abin da zai faru a ƙarshen duniya. Manzo Allah ya ba mu sako, ya ce duk wanda Allah ya ranta masa rai ga saƙon kai ma ka kai. Idan Allah ya ranta maka rai har ka tarar da dujal, ni dai ba da fatan Allah ya kai ni. Ka ce manzon Allah ya ce masa assalamu alaika. Manzon Allah ya ce idan kun haɗu da shi ka ce ga sako daga wajen manzon Allah, ka ce yana gaishe shi da assalamu alaikum wa rahmatullah. To wannan sako ne daga bakin manzon Allah, mu ma mun isar. Amma ni dai bana fatan Allah ya ranta mun ran da dan kai wannan lokacin, dan fitinan da ke wajen sai a hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, la tadhhabu dunya, duniya ba za ta kare ba, hatta yamurra ar-rajulu ala al-qabri, sai mutum ya zo kan kabari, fa yatamarraga alaihi, wa fi riwayatin fa yatamazzaga alaihi, zai zo yana birgima akan wannan kabari, wa yaqulu, yana cewa ya laitani, kai cona, kuntu makana sahibi hadha al-qabr, da ma ni ne a cikin wannan kabari. Manzo Allah ya ce wa laysa bihi din, a lokacin babu wani addini illa al-bala, sai dai bala'i iri iri, jarrabawa kala kala, haka aka dinga ganin su. Yawa, to kaga yanzu mun ɗauko hanya, ba da al-islamu garib wa sayaudu garib fatuba lil ghuraba. Manzo Allah ya ce musulunci ya fara yana bako, kuma sannan zai dawo ne a bakonsa. Yanzu gashi nan mutane a zagi Allah ba ransu ba zai ɓaci ba, amma ana ce musu kar su yi ƙarya abin da manzo Allah bai faɗa ba su faɗa masa, amma wai suna jingina maka ka zagi manzon Allah. Ka ce ma mutumin ƙauye fa, mutum da ku zo kuna magana da shi, ka ce masa dan Allah ka bani abun nan, ya ki, sai ka ce masa dan annabi ka bani abun nan, sai ya ɗauka ya bayar. Kaga bai san waye Allah ba. Yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo annabi ne, cikamakin annabawa, ya zamo cikakken annabin da yafi kowa daraja ne, saboda wani Allah ne ya turo shi, aikin Allah yake shi yasa yafi kowa. Yawa, saboda haka dole ne mu fahimci cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama da duk wani annabi. Kuma in an ce ka bayar dan Allah shine da ka miƙa da wuri, ba an ce ka bayar dan manzon Allah ba. Ka bayar dan Allah shine da ka bayar da wuri. In ka ce aka ce maka ka bayar dan Allah kake bayarwa, ka bayar dan annabi tukunna ka ɗauka ka bayar, kai mushriki ne, kai arne ne, kana faddala annabi akan wa? Akan Allah. Yawa, kuma Allah shine wanda ake roƙo in an maka magiya dan shi ka bayar. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah bai ce wattaqur rasul allazi tasaaluna bihi ba. Yawa, to saboda haka wannan abun ne ba ku son ji, kuma sai mun faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya babu wanda ya masa yabo ya ɗaukaka shi ya kai shi darajar da ya kai sai Allah Maɗaukakin sarki. To kuma ya zo ne faɗa da shirkan da ake wa Allah, ya tabbatar da tauhidin da ya kamata a ajiye wa Allah subhanahu wataala. Amma jahilai daƙiƙan da ba su san addini ba, miyagun malamai da suka sha guba aka shayar da su matsiyaciyar guba, sun zo sun raba mutane da Allah, sun jingina suna neman su mai da manzon Allah ya koma Allah. Yawa, to saboda haka dole mu gane annabawa ba abokan Allah ba ne. Annabawa dukkaninsu bayin Allah ne. Yawa, dukkaninsu bayin Allah ne. Yawa, duk mutumin da ka masa magiya ka ce masa dan Allah ka ba da abun nan yaki bayarwa, ka ce masa dan manzon Allah miƙo min, ya miƙo, mushriki ne, arne ne, arne ne. Yawa, wannan ma ku ɗauka sai ku je ku yi ta yaɗawa. Allah cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron ubangijin da kuke roƙo da magiya domin shi. Roƙo kuma ibada ne, roƙo ibada ne. Ibada kuma ma annabi ake kowa Allah, wa Allah ake ibada. Haka duk wanda aka ce masa dan miƙo min bokitin nan dan Allah yana zaune, miƙo min dan Allah yana zaune, Dan Allah ka daina mun abin da kake mun. Ya ki bari. Aka ce maka dan manzon Allah ka bari, sai ce a tunda ka zo kan manzon Allah magana ya kare. Arne ne kai, kafiri ne kai, mushriki ne kai, baka san darajar Allah ba. Manzon Allah ya zo ne yana aikin wa? Yana aikin Allah ne. Ba bauta masa ake yi ba. Ba bauta masa ake yi ba. Yawa, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Shine kun jima ba ku yi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne. Bawan Allah ne, aiki ya zo yi a nan wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya zo ne ya hana shirka, ya zo ne ya hana inda a yi roƙo a roƙe shi ko a roƙi wani. Ya zo ne ya tabbatar da cewa Allah ake roƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi roƙo, duk wanda zai yi rantsuwa, ya yi rantsuwa da Allah ko ya yi shiru. Saboda haka in ka ce a baka dan Allah dan annabi, kai arne ne, ka saba wa Allah, ka ci amanan manzon Allah, ka ci amanan manzon Allah, ka yi fada da abin da manzon Allah ya zo da shi. Manzon Allah ya ce maka kar ka kuskura ka rantse da shi, ka zo kana rantsuwa da shi, kai arne ne kai, dan iska ne kai. Yawa, shine in zaka ji ka ji, in zaka gyara ka gyara kawai. Shine saboda haka rantsuwa da Allah kadai ake yi. Duk wanda ya rantse da wani Allah arne ne shi. Duk wanda ya rantse da annabi arne ne shi. Manzo Allah ya muku gargaɗi kuma ya ce a muku gargaɗi. Ba a rantsuwa da annabawa, da Allah kadai ake rantsuwa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda ya ce an yi aiki ya ce Allah ya daga aikin nan ya kai gaban annabi, mushriki ne shi. Annabi ba Allah ba aikin annabi yake yi ba, annabi ne yake aikin Allah madaukakin sarki. Ka ji wannan, in ka ki zaka mutu arne, bari ka ji. Yawa, in ka ki yadda da wannan, a arne da ka mutu. Yawa, saboda haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aikin Allah yake yi. Yawa, kada a baka sadaka, kada a baka kyautar riga, a baka kyautar yadi, ka ce Allah ya kai gaban annabi. Yawa, Allah ya kai gaban ma'aiki, kai mushriki ne. Allah ba aikin annabi yake yi ba, annabin ne Allah ya turo shi aikin Allah. Kuma da ya zo irin wannan shirkan naku, wannan shirkan naku shi ya ta faɗa da shi. Saboda haka da ku gyara ku gyara, in kun ki ku mutu arna, ku je Allah ya nitsa ku a wuta. Wala yarda li ibadihi al-kufur, Allah bai yarda a hada shi tare da wani. Yawa, ana agna shuraka an shirki. Allah ya ce ni mawadaci ne daga shirkan da duk wani mai shirka yake yin sa. Allah ya ce na wadata da wannan. Saboda haka in ka je gaban Allah kana hada shi matsayinsa daidai yake da annabi, to zaka gani. Kuma wallahi a gaban Allah, Allah manzon Allah zai baranta da kai, kuma zaka yi kallo, zaka gani. Kar ka gyara aqidarka, kar ka gyara tauhidinka, ka gani zaka mutu arne, kuma manzon Allah zai mene, zai bara'a da kai a filin tashin alkiyama. Yawa, ku je ku yi ta yi wannan ma ku ɗauka ku kai gaba. Yawa, kun jima ba ku kai ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Allah shine gaba da dukkanin wani annabi da ka sani. Duk annabawan Allah bayin Allah ne, dukkaninsu. Ba wani wanda Allah madaukakin sarki yake gaba da Allah a cikin su, babu. Saboda kan ana maganan Allah madaukakin sarki, to Allah shi Allah ne. Yawa, shi Allah Allah ne. Yawa, shi yake da daman yayi gargaɗi ma kowa. Shi yasa sai gargaɗi annabinsa a wasu lokuta. Ya gargaɗi annabi Nuhu, ya gargaɗi annabi Yunus, cewa yi wa annabi Nuhu lokacin da annabi Nuhu ya ce ya rabbi inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah madaukakin sarki gargaɗi wa annabi Nuhu ya ce masa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min aljahilina. Yayi gargaɗi wa annabi Nuhu, yayi gargaɗi wa annabi Yunus lokacin da ya fita cikin mutanansa. Wa zannuni idh dhahaba mughadiba fa zanna an lan naqdir alai. Allah ya ce annabin yayi tsammanin ba mu da iko akan sa. Fa wanada fi zulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ga annabi yana cewa ya Allah na tuba, na kasance daga cikin mutanen da suka zalunci kaina. Annabin ba wani annabi da yake daidai da Allah, kusan wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya zo, Ibnu Ummul Maktum da ya zo shi, annabi Muhammad yake ƙoƙarin ya jawo wasu wanda za su musulunta. A lokacin Allah madaukakin sarki ya ce masa kar ka ƙara yin haka. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ka gane ba abokin Allah ba ne shi, ka gane shi ma yana ƙasa da Allah, shi ma ba abokin Allah ba ne, ba abokin tarayya na Allah ba ne.
Allah ya ce masa abasa wa tawalla, ka juya baya, ranka ya ɓaci, an ja'ahu al'ama, saboda wane? Saboda wani makaho ya zo maka. Allah madaukakin sarki ya gyara wa manzon Allah, ya ce masa kar ka ƙara yin haka. Afallahu anka lima azinta lahum. Allah madaukakin sarki ya yafe wa annabinsa, ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Saboda haka dole ne ku tantance annabawa ba abokan Allah ba ne. Annabawa fa ba abokan Allah ba ne. Annabawa ba abokan Allah ba ne. Annabawa Allah ya turo su ne a matsayin su zo su bauta wa Allah, su ma su yi aikin da Allah ya turo su. Su ma mutane ne Allah ya zaɓe su, ya musu mu'jiza a jikinsu, ya wato ainihin tantance su da sauran mutane, ya musu falala. Amma ba a bautansu, kuma ba a daidaita su da Allah. Ba a daidaita su da Allah. Duk wanda ya daidaita su da Allah mushriki ne, arne ne. Duk wanda ya daidaita su da Allah mushriki ne, arne ne. Da haka duk wanda ya zo yake cewa an ba shi kyautar riga ya ce Allah ya kai gaban ma'aiki, mushriki ne. Yawa, in za ka gyara ka gyara. Yawa, shi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi ma bawan Allah ne. Inni mutawaffika, Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu shakka ni ne wanda zan karɓi rayuwarka bayan mene? Bayan na dawo da kai. Wa rafi'uka ilayya, Allah ya ce zan ɗaga ka zuwa gare ni. Kaga kenan wa rafi'uka ilayya, faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa rafi'uka ilayya, Allah Maɗaukakin sarki ce zan ɗaga ka zuwa gare ni. Imamu Dahak ya kawo wata kissa wadda malamai suke cewa kissa ce wacce take mursala, wasu kuma sun ce da ifiya ce. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat ko wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Yake cewa kanat kissa lamma aradu qatla Isa, kissan ta kasance ne lokacin da su suka yi nufin kashe Isa alaihi salam. Ijtama al-hawariyuna fi gurfatin wa hum 12 rajulan. Hawariyuna wanda suke ɗaliban Annabi Isa, sahabbansa, sai suka taru a wani ɗaki su 12. Fa dakhala alaihim al-masih, sai Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya shiga cikin su, min mishkatil gurfa, a cikin wato ainihin wannan ɗaki. Fa akhbara Iblis, wato ainihin jam'ul yahud, sai wato ainihin Iblis ya tafi, sai ya je, shedan kenan, ya je ba da labari wa Yahuda ce to ga Annabi Isa shiga wani ɗaki can, kuna neman sa, gashi a can wajen. Kaji shedan kenan. Ka san shedan wato malam, Allah dai Allah ya kyauta kawai. Allah ya kyauta. Ai duk iskancin da waɗannan yan ɗariƙa suke ɗin nan duk ba wahayin shedan ba ne malam, wahayin shedan ne. Faraki ba minhum 4000, sai aka samu mutum 4,000 suka hau me? Suka hau abun hawa. Fa aka zo babal gurfa, suka zo kofan ɗakin, suna ƙoƙarin ballewa. Da a wani riwayan na daban suka ce sun kasa balle ƙofar, sai suka hau ta sama, suka ɗaye mene kwanan wajen suka hau. Fa wato ainihin sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake ce musu wane ne wanda zai yadda wato ainihin ayyukum yakhruju wa yuqtal wa yakunu ma'i fil janna. Manzo Allah ce wane ne a cikin ku cikin wayannan zai yadda a kama shi a kashe shi sai in kasance tare ni da shi a gidan aljanna? Fa qala rajulun, sai wani mutum ya miƙe ce ana ya nabi Allah, ni ne ya kai annabin Allah. Sai aka ɗauki fuskan sa aka saka wa aka ɗauki kalan fuskan Annabi Isa aka sa masa. Shikenan fa kharaja alaihi alyahud, Yahuda suka kama wannan, fa qataluhu, suka kashe shi, wa salabuhu, suka tsire shi. Wa amma almasih, amma shi masih, fa kasahu Allahu rish wa albasahu nur, sai Allah madaukakin sarki ya masa fuka-fiki, ya sanya masa haske, sannan kuma ya daga shi zuwa sama. Aka daga masa ci da sha a lokacin aka daga shi zuwa sama. Wannan labarin ya zo kamar yadda na faɗa muku, wasu malamai suna cewa labari ne wanda yake mursali, kamar yadda Imam al-Alusi ya kawo a cikin Ruhul Ma'ani da kuma Bahrul Ulum na Imam Samarkandi. Amma abin da yafi inganci shine gaskiya labarin akwai ƙalubale a kansa saboda jahalan wasu daga cikin marawaitan hadisin. Amma Ibn Abi Shayba ya kawo da yake cewa haddathana Muawiya haddathana al-A'mash an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas qala, ya ce lamma arada Allah tabaaraka wa ta'ala an yarfa'a Isa ila sama, ya ce lokacin da Allah madaukakin sarki ya nufin daga Annabi Isa zuwa sama, kharaja ala ashabihi, ya fita ne a cikin sahabbansa, wa hum 12 rajulan, su 15 ne, su 12 kai, min aynin fil baiti wa ra'sihi yaqturu ma'an, ya fita a lokacin wato ainihin kayansa na digar da ruwa. Fa qala lahum, sai ya ce musu amma inna minkum man sayakfur bi 12 marra, ya ce wane ne, ya ce a cikin ku da a samu wanda zai kafirce mun su 12 ba da an amana bi, bayan imani da ni.
Sun makale ce ayyukum yulqa alaihi shabahi fa yaqtul makani wa yakunu ma'i fi darajati. Yace waye a cikin ku wanda zai yadda a ɗauki kalan fuskata a sa masa, sai a zo idan aka kashe shi sai mu kasance tare da ni da shi da daraja guda a gidan aljanna. Faqama shabun min ahdathihim, sai wani yaro ya miƙe daga cikin su, yana daga cikin waɗanda suke masu ƙananun shekaru. Faqala Isa, sai Annabi Isa ya ce masa ijlis, zauna. Sun ma'ada alaihim, ya sake maimaita musu, yaron ya sake miƙewa, duk sauran tsofi suka ki tashi. Faqama shabu, sai wannan matashi ya tashi. Faqala, ya ce ana ni. Faqala na'am anta zaka, ya ce to shikenan kai. Fa alqa Allahu alaihi shabahu Isa alaihi salam, sai Allah ya ɗauki fuskan Annabi Isa ya daura masa. Faqala wa rafa Allahu ta'ala Isa, sai Allah ya daga Annabi Isa ila sama'i, zuwa duniya, zuwa sama kenan. Wa ja'ala at-talaba min al-yahud fa akhazuhu ash-shabih fa qataluhu thumma sallabuhu. Sai suka zo suka kama mai kama da Annabi Isa nan, suka tsire shi, suka kuma wato ainihin rataye shi. Wa kafara bihi ba'duhum 12 marra ba'da an amana bi, ba'da wato ainihin an amana bihi. Sai waɗanda suka yi tare da Annabi Isa suka kafirce sama da su 12 bayan sun imani da shi. Wa tafarraqu salasa firaq, suka kasu gida uku. Kaso na farko suka ce kana fina Allah, suka ce ya kasance ne da farko Allah ne a cikin mu. Ma sha'a, yayi tsawon zaman da yake so, sun masa ila sama'i, sai hausa ma lokacin da za cutar da shi. Kaji mutanen farko kenan. Mutum na biyu su ne Yaqubiya, wayannan su ake kira suna Yaqubiya. Firka na biyu suka ce a'a, ibnullahi, suka ce dan Allah ne shi. Ma sha Allahu summa rafa'ahu Allahu ilaihi. Da Allah ya ga za a kashe masa da, sai daga shi zuwa sama. Kaso na nawa kenan? Su ake kiran su, kaso na biyu su ake kiran suna Nasduriya, sunan su Nasduriya sunan su. Sannan kaso na uku ana su ne wanda suka ce a'a, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne shi, kawai Allah madaukakin sarki ya daga shi zuwa sama ne ganin cewa wata hikima da ya ɓoye ta sa. Wannan su ake kiran suna al-muslimuna. Shi yasa muke ce muku babu wani addini mai suna Kristanci, tunda inna dina inda Allahi al-islam. Tun daga lokacin Annabi Nuhu zuwa kan Annabi Muhammad musulunci yake yi. Addinin Kristanci, sunan Kristanci in ma an samo shi to Bulus ne ya samo yawa, amma asalin sunan su musulmai ne. An ji wannan abun shine abin da ya faru. To saboda haka da haka ya faru, fatazaharatul kafira, wato ainihin kafiratani, sai wato ainihin tawaga biyu kafirai suka bayyana, musulmi ɗaya kuma mene, musulmai su ma suka ware kansu. Faqataluha falam yazal al-islamu qamisan hatta ba'asa Allahu Muhammadan. Sai aka waye gari ana ta kashe musulman da suka rage. Musulunci bai gushe ba, sai ya zo ya mene, ya gushe, har sai da Allah madaukakin sarki ya turo Annabi Muhammad ya zo ya jaddada shi. Manzo Allah ya tabbatar da mene, Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne ba. Yawa, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne ba. Yawa, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne ba. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, inji Allah, wa kafara ta'ifa fa ayyadana alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirina. Allah madaukakin sarki ya ce wasu tawaga suka yi imani, wasu kuma fa wato ainihin suka kauce. To kaga haka ne ya faru har aka wayi gari mene, addinin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, addinin musulunci, aka wayi gari wato ainihin an canja masa akala, ya canja daga asalin addinin da aka san shi, ya koma kan wani abu wanda yake na daban. Yaman yadda Shehu Tijjani ya so ya yi ma mene wa addinin musulunci, kamar yadda muke faɗa. Amma kaga Allah madaukakin sarki bai bar Shehu Tijjani ba, sai da ya turo zakanya daga cikin zakuna na ahlus sunna, suka zo suka murƙusa shi, suka murƙusa addinin nashi. Kuma alhamdulillahi, duk wanda yake bibiyan social media yanzu yana ganin babu shakka insha Allahu ta'ala aqidan Tijjaniya ta fara shure-shure. Wallahi tallahi ta fara shure-shure. In Allah ya yarda an gama nakasa ta insha Allahu ta'ala, kuma sai Allah ya kawo ƙarshen ta. Yawa, in Allah ya yarda sai an rasa yadda yanzu ake ganin cewa idan an ganka da carbi kana yawo da shi ka rataya a wuya ana kallon ka a mahaukaci. Da ikon Allah in muna raye, kafin Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarmu, sai ya gwada mana mutum yana ɓoye kansa ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, kunya yake ji. Insha Allahu ta'ala mu dai mu karantar. Yawa, la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Wallahi tallahi insha Allahu ta'ala da ikon Allah, Allah maɗaukakin sarki sai ya nakasa aqidan Tijjaniya, sai al'umma sun gane aqidan Tijjaniya ba musulunci ba ne, sai sun zo sun kama musuluncin da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin daura su akai. To ka gani kenan, wannan kenan. So saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wassalam, babu shakka wannan shine abin da ya faru. Kaga a cikin Suratul Ma'ida Allah madaukakin sarki yana faɗa yake cewa qala Allahu in wato ainihin Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama, Allah madaukakin sarki zai ce wa Annabi Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ce masa kai ne wanda kace wa mutane su je su riƙe ka a matsayin Allah da kai da mahaifiyarka sabanin ni? Zai ce a'a ya Allah, ba ni ba ne ba. Ya Ubangiji Allah sai ya ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihi ilm. Yace ya Ubangiji Allah, ta ya ma laysa li bihi haqq, ya Allah ta ya zan je in faɗi abin da bani da haƙƙi akai? Haka wallahi a cikin ku duk wanda yake ɗaukan Annabi Muhammad yake mai da shi matakin Allah, wallahi kada ku barranta da manzon Allah gaban Allah. Haka za ku barranta. Manzon Allah sallallahu alaihi bai ce maka ka zo ka ɗauke shi ka mai da shi Allah ba, ba inda ya gaya ma wannan.
Malam, kai kana magana manzon Allah Inyas da Inyas.
Ha'a, ai ka san shi manzon Allah darajarsa suke dubawa sai su hau, amma asali ai ba shi suke nufa ba. Idan suka ba samu dama ta ƙofar manzon Allah sun mai da shi Allah, to daga nan kuma za su ɗauko wa'annan allolinsu su zo su saka. Amma idan kuka toshe babban ƙofar, shine mene? Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kuka toshe wannan ƙofar, to duk wani shege, duk wani shi'umi dole ya kama kansa. Yawa. Saboda haka manzon Allah da awarsa bai taba ce a bauta masa ba. Yawa. Bai taba yin wannan ba.
Amma malam, kamar wajen roƙon nan da ake dan Allah, dan darajar manzon Allah da ake cewa ɗin nan.
Roƙo ibada ne fa. Roƙo Allah kawai ake roƙo. Yawa. Akan inda ka yi roƙo, ka roƙi Allah kawai. Wannan shine. Manzon Allah kuma shi ya hana. Ba wani ne ya hana ba, manzon Allah ne da kansa ya hana. Mu kuma duk abin da ya faɗa, Kadi Iyad ya gaya mana, shi za mu yi aiki da shi. Ba maganar shehunka ba, ba jahilin shehunka na kan kwana ba. Ba shi za mu ɗauka ba. Kala zai ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta. Zai ce ya Allah, in na faɗa ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ya Allah, kai ne masanin gaibu. Allah shi kadai ne ya san gaibu. Kaga Annabi Isa ya tabbatar da Allah ne ya san gaibu. Shi ma bai san gaibu ba, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To saboda haka wannan shine. Sai ya ce ya Ubangiji Allah, ma qultu lakum illa ma amartani bihi. Ya Allah, ban faɗi komai ba sai abin da ka umurce ni da shi. Wa kunta alaihim wa kuntu wato ainihin wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Lokacin da nake tare da su kafin ka daga ne, ai ina nan na san abin da ke faruwa. Falamma tawaffaitani, kaji lokacin da Allah madaukakin sarki ka karɓi rayuwana, kunta antar raqiba alaihim. Lokacin kai kake mene? Kai kake lura da su. Bayan Allah ya dawo da Annabi Isa kenan, sannan ya sake daga shi. Wa anta ala kulli shay'in shahid, Allah kai mai ba da shaida ne akan komi. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ya Allah in ka azabta da su ai bayinka ne. Mu ba bayin manzon Allah ba ne, mu bayin waye? Bayin Allah ne. Mu ba bayin Annabi Isa ba ne, bayin waye? Bayin Allah ne. Kazalika kuma ka san tunda ba mu yadda mu zamo bayin annabawa ba, ka san ba za mu zamo bayin shehun kaɗan fa wannan ba. Ya kamata ka san wannan. Ko da gwaji ba za mu zamo bawan bayin Shehu ba. Annabawa ba mu yadda mu bayin su ba ne, sai wani tubani, wai Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani. Yawa. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Yace idan ka gafarta musu ya Allah, kai kuma wannan mabuwayi ne mai hikima ne. Qala Allah, Allah zai ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. A yau ne masu gaskiya gaskiyar su da ta amfane su. Wallahi in mun je lahira za ku gani. Fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tana me muke gaya muku. Yawa. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ce suna da aljanna wacce korama take gudana a ƙarƙashin ta. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah zai yadda da su, su ma za su yadda da Allah. Wallahi mu mun yadda da Allah. Allah na gaba da duk wani annabi. Yawa. Dhalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan shine rabo wanda yake mai girma. Lillahi mulku samawati wal ardi man fihin. Allah shine mamallakin sama da ƙasa da abin da ke cikinta. Sai ce huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komi. Allah bai yi duniya da lahira saboda wani annabi ba. Allah ya yi ne saboda abota masa aka girman sa. Yawa. An ji wannan? Wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da zai faru. Saboda haka wanda ya imani ya tsira. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa ammal ladina amanu fa ammal ladina kafaru kai fa u'azibuhum azaban shadida.
فأما الذين كفروا فيعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am. Allah ya ce fa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa u'adhibuhum azaban shadida, zan musu azaba azaba mai radadi fi duniya, a duniya, wal akhirah, da kuma lahira. Shi yasa da ga rayuwar dan bid'a cikin kaskanci, yana tafiya a wargaje, ba nutsuwa a addini, ba nutsuwa a duniya.
Ya ƙi bi Allah, ga hoton Inyas, ga carbi, ragaje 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 ana tafiya. Kai, Allah ka shiryar da mu. Wallahi wani lokacin kaga wallahi mutum ya baka tausayi. Ya baka tausayi malam. Ba wayewan addini, ba wayewan zamani, ba wayewan rayuwa. A toshe dan bid'a kenan. Allah ka shiryar da mu. Sai ya ce wa ammal ladina amanu wa amilus salihat. Allah ya ce kai wa malakum min nasirin, ba su da mai taimakon su. Ba ka da mai taimakon ka. Ka sake shehu ka kama Allah. Ka sake shehu ka kama Allah. Yawa, ka sake shehu ka kama Allah. To akan wannan gaban, ka san beran faira matsiyacin yaron nan. In nace masa matsiyaci, wasu suna ganin wai kamar na zage shi ne. Ba ni da na zage shi ba. Shehu Tijjani shi ya tsine masa saboda irin abin da yake yi. Kuma barin gwada wa 'yan ɗariƙa su gani inda aka tsine masa albarka, irin aikin da yake yi. Shehu Tijjani da kansa ya tsine masa albarka a cikin Jawahirul Ma'ani. Ka sa abin da ya faɗa Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, yayan mu, Allah ya kara masa lafiya. Ka san ya sake musu aiki shekaran jiya. Bayan ya sake aiki ta bar baya da kura, sun fito sun yi zage-zage. Beran faira ya fito ya ce wai ya ci sa'a, sa'an da ya ci shine yana da sunan Shehu Tijjani. Amma kai dan iska ne ma. Na rantse da Allah, beran faira, kai dan iska ne, ya tabbata kai tsinanne ne, wallahi tallahi. Wallahi tsinanne ne kai. Ga Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemu, ka fito ka ci mutuncinsa a watan Ramadana, sunansa Muhammad. Ashe Annabi Muhammadu bayi da darajar sunan da zaka iya daga kafa a kansa. Ka zagi Muhammad Sani Rijiyar Lemu, sai Ahmad Tijjani shine zaka bari? Sakon ya isa. Ka fahimci cewa ba aiki ba son annabi suke yi ba, iyawa suke karewa darajar su da alfarman su. Shehu Tijjani ne. Duk jijiyan wuyan da ka daka ga suna yi akan waye? Wala akan Shehu Tijjani ne ko Shehu Inyasi. Yawa. Muhammad Sani Rijiyar Lemu, ka fito ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ka ce masa jahili, ka ce masa wane ne a watan Ramadana, a cikin watan Ramadanan kuma a daidai lokacin da sunansa Muhammad Sani Rijiyar Lemu. Sunan Muhammad bai da darajar da zaka iya karewa. Magabata na ƙwarai in suka sa wa 'ya'yansu sunan Muhammadu, ko duka suke suna taka tsantsan. In za su kira suna su ce wa yaro baya ji, sai sun gwada ka, kai Muhammadu da nake magana da kai, kai Muhammadu baka ji ko? Saboda kare alfarman sunan wa? Manzon Allah. Mu ne masoyan manzon Allah na ƙwarai, bari ka jin gaya maka. Amma a watan Ramadana, beran faira, a watan Ramadana ka ci mutuncin sunan wa? Sunan Muhammad. A watan Ramadana ka zagi mai sunan Muhammad. Amma watan Ramadana ka ce ba za ka zagi sunan wane ba, sunan Ahmadu Tijjani ba. Wai ya ci alfarman sunan Ahmadu Tijjani. Allah ya tsine muku albarka. Wallahi tallahi, in dai Annabi Muhammad ba shi da kima da daraja da a idanunku za ku iya mutunta sunansa, sai sunan Tijjani. To yanzu dara-dara. Yawa, ka san shi dama a toshe ke yaron. So da dama aiko akan Salatul Fati ya tafi Barbara ne a Kano, ya dawo da ciki. Barbara suka je a Kano, sun je cin mutuncin su Sheikh Ahmad Lawan Triumph ne da su Sheikh Abdallah Gadon Kaya, sai ya dawo da ciki, ya je can yayi baram-baraman Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya. Oke, jiya ya sake maimaitawa. Yawa, to ai aqidar su ce, zandakanci ne kuma. Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya, duk wanda ya faɗi wannan zindiki ne. Arne ne. Wallahi, wallahi arne ne. Duk wa mai wannan aqidar, abin da annabi ya zo da shi ya faɗa da bakinsa, ka kawo wani abu kace ya fi shi, wallahi arne ne kai. Zindiki ne kai. To beran faira, alhamdulillahi, wanda da ka faɗi matsayarka duniya ta sani. Yawa, wanda da ka faɗi matsayarka duniya ta sani. To bari ka ji wannan yaron tsinanne me Shehu Tijjani ya faɗa a kansa. Shehu Tijjani ya faɗi irin abin da yake yi, Allah ya tsine, Shehu Tijjani ya tsine masa cikin Jawahirul Ma'ani. Taho a nan alfaslus sabi fi tahzirihim min al-inkari ala nas. Shehu Inyasi, Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani akan gargaɗin da aka yi akan inkari wa mutane. Karkashin wannan yana faɗa a ƙasa, ya ce wato ainihin in ka zo ɗan ƙasa kaɗan a shafi na 270 da 80 kai da huɗu, cewa yake yi wahazar min kulli jahilin ya tahayal, ya ce kai gargaɗi kanka akan jahili mai kawo Wato ainihin hauragiya da kawo taratsi da shishigi da kai kawo a cikin addini. Au jamidin naqidin, ko wanda yake daskararre ne amma kullun damuwansa duk abin da aka faɗa sai yayi musu. Irin zuwa beran faira. Ya ariful haq aw wa hasidin, ko kuma mahassari. Wai to kai malam fashion, wai wa malam Tijjani ne yake faɗa masa, to malamin fashion. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, yayan mu malamin mu malamin fashion ne, duk wanda ya gan shi ya ga dan fashion ko, alhamdulillah. Kai kuma fa mutane da yawa in sun ganka wallahi dan wiwi suke kallon ka. Duk wanda ya ga bakin ka, duk wanda ya ga bakin ka zargin ka yake da shaye-shaye. Kuma ga ƙalubale, ka fito ka rantse da Allah, ka ce wallahi summa tallahi summa billahi baka shaye-shaye, ko baka taba yi ba, ka fito ka faɗa, ka fito. Ai shi ya san mun san shi. Yawa, ka fito ka rantse da Allah, duniya ta shaida bakinka baka shaye-shaye. Ka rantse da Allah, duniya ta shaida wannan. Mun ji malamin mu dan fashion ne yayi magana sai ya gyara gilas daidai, saƙon ta isa daidai ne. Allah ya ƙara lafiya. Alhamdulillah, wallahi gwanda a yabe ka da fashion da a yabe ka da shan wiwi. Yawa, a zarge ka da shan wiwi, a zarge ka da ƙwaya, gwanda a yabe ka da fashion. Wannan kenan. Kazalika sai Shehu Tijjani ya ce ya ariful haqqa, ya san gaskiya, wa ya tajahal, amma sai ya jahilce ta. Amma aljahilu alladhi yatahayal wa yatasaddaru litadris, amma jahilin da yake juya abubuwa sai ya ɗauko mene tadrisi ya zo ya fada magana, ya ɗauko na Ibnu Taymiyya. Wai Ibnu Taymiyya ai ya rawaito magana akan mafarki kaza kaza kaza. Ibnu Taymiyya fa yana ba da labarin abin da aka ce Abdul Qadir ya kawo cikin Majmu'u Fatawa, shine ya je ya ɗauko ya juya shi, zai juya kan hankalin jahilai. Ya kamata ka sani mutane tar suke kallon ka. Yawa, addinin aqidan Ahlus sunna mafarki ar-ru'ya as-salihah ana yadda da ita, amma ba ka'ida bace mutarida da dai addini da ita. Ya kamata ka san wannan. Yawa, shine abu na gaba kenan. Sai ce wa amma wa au yanqulu wa yaqisu, ko ya nakalto abu ya kiyasto shi. Yace me irin wannan fa huwa sharrun min la'in iblis, sharrin sa yafi sharrin iblis. Tsinanne kenan, beran faira tsinanne. Idh la ajhal aw afsala fi ad-din min muta'assibin bil batil aw munkirin lima huwa jahil. Yace wallahi babu wanda yake bata addini irin wanda zaka ga yana ta'assubanci akan barna, ko kuma yana inkari da abin da yake wato ainihin jahili ne akan abin bai san abin ba. Ka fito ka ce Malam Tijjani malamin wa'azi ne, ba malamin mene ba, ba malami ne na mene na ilimi ba. To dama ana ilimi dan ayi menene? Annabawa an zarge su da ilimi ne ko an zarge su akan wa'azi ne malam? Aran ma Allah madaukakin sarki me ya ce? Sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin. Daidai ne akan mu ko ka mana wa'azi ko kar ka mana wa'azi, duk ɗaya ne. To ka akwai annabin da aka ce masa sawa'un alaina a allamta am lam takun min almuta'allimina? Ha, yawa, gargaɗi ka ce shi malamin wa'azi ne na gargaɗi. Eh, ai dama asalin addinin ma Allah ya kafa ta ne akan mene? Akan gargaɗi ne. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Gargaɗi ne aka kawo kan addinin. Sai ka ce wai baya iya ɗauko littafi ya zo ya karanta baki, ba zai ebo char ya zo ya karanta ba, don haka shi ba malami ba ne. Alhamdulillah, tsohon najadu na garin nan, tsohon najadu, tsohon jaki na anguwan jaki, wanda ya zauna anguwan jaki, ashe ba malami ba ne. Ka kawo aya, ka kawo littafi ɗaya wanda tsohon najadun garin nan ya karanta da larabci, ka kawo, ka kawo. Ashe dama idan mutum bai saka littafi ya karanta ba, ba malami ba ne. Alhamdulillah, shehun garin nan ba malami ba ne. In jiwa beran faira, tunda bai taba saka littafi muka je na karatu car ko so ɗaya ba mu taba ji ba. Sai dai ya zo ya yi maganansa ya zagi Sheikh Mahmud Gumi ya tashi. Har aka zo matakin da ya koma summun bukumun umuyun fahum la yubsiruna. Yawa, saboda haka ka iya wa kanka, ka iya wa kanka. Shi duk wanda bai saka littafi ya karanta ba, ba mu taba jin tsohon najidun garin na ya karanta Izziya ba. Ko kana da kaset din? Ya taba karanta da Izziya? Ya taba karanta da risala? Ya taba karanta da wani abu? Ya taba ebo tukunna kalmar larabci a cikin tafsirinsa yana yi? Har aka gama tafsirin a Kaduna, aka zo aka girku akan tsohuwar kujera, ba a motsawa.
Wannan dai ba mu taɓa jin an ɗauko me ba, an ɗauko larabci ana karanta ta car haka ba. Kakanka Amirul Kazibina, Amirul Kazibina kakanka har ya mutu, har ya mutu ba mu taɓa jin ya tsaya ya yi larabci na minti ɗaya ba. Larabcin minti ɗaya bai taɓa yi ba. Yawa, banda shirka da suka dinga karantarwa, an je an tarar da abin da aka girka a can. Saboda haka Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya fi ƙarfinka, wallahi ya fi ƙarfinka. Bari gaya maka, shi ciwon ido ne na 'yan iska. Yawa, shi ne. Saboda haka kawai ka tsaya matsayinka. Yawa, ka tsaya matsayinka, shi ne tsinan ne kawai. Wannan kenan. Saboda haka saƙo ne haka za ku karɓe shi, sai ku yi haƙuri da yadda ya zo. Yawa, eh, sai ku yi haƙuri da yadda ya zo. Yawa, ku je ku yi ta zagi. Yawa, kun jima ba ku yi zagi ba. Yawa, kuma in ka sake ka taɓa wani malamin sunna, ai na gaya maka, in ka taɓa wani malamin sunna, na rantse da Allah, wallahi zaka gwammaci kiɗa da karatu, wallahi. Yawa, shine gaskiyar magana. Saboda haka Allah ya saka wa Malam Ahmad Tijjani Guruntum. Mu kuma yanzu aboci mun gane. Yawa, ashe idan mutum bai ɗauko littafi ya zo ya karanta ba, yana watsa ilimi, yana tafsiri, to shi ba malami ba ne, to tsoho ba malami ba ne. Yan ɗariƙa sai ku nemi malami. Yawa, tsoho ba malami ba ne. Allah ya sawake, Allah ka shiryar da mu. Saboda haka wannan kenan. Zalika natluhu wa ammal ladhina amanu wa amilus salihati, na'am, fa yuwaffihim ujurahum.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم.
Na'am.
والله لا يحب الظالمين.
Wa ammal ladhina amanu, Allah ya ce amma waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, Allah madaukakin sarki zai cika musu ladan su. Allah madaukakin sarki yakan cika musu ladan su. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah madaukakin sarki baya son mutane wanda suke azzalimai mushrikai. Kenan Allah madaukakin sarki yana tabbatar da cewa waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai cikin mutanen Annabi Isa su ne suke samun sakamako na gidan aljanna. Sai Allah ya ce zalika natluhu alayka min al-ayati wad dhikril hakim.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Na'am.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa zalika natluhu alayka min al-ayati waz-zikril hakim. Imam Ibn Jarir at-Tabari yana faɗa ya ce ai hadha alladhi qasasna alayka ya Muhammad, ya ce wannan labari wanda muka baka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan al'amarin Annabi Isa, fi amri Isa wa mabda'i miladihi, al'amarin Annabi Isa alaihi salatu wasallam da mafarin aihuwansa, wa kai wato ainihin wa kaifiyati amrihi, da yadda yake gudanar da al'amuransa. Wa huwa mimma qalahu ta'ala wa auhahu ilaik, na abin da Allah ya faɗa da abin da ya wahayi zuwa gare ka, wa nazzalahu alayka, da abin da Allah ya saukar a gare ka, duk waɗannan min lauhil mahfuz, tuntuni Allah ya kiyaye su a cikin wato ainihin lauhil mahfuz. Fala miryata fihi wala shakka. Saboda haka babu jayayya akan sa, babu shakka akai, wallahi gaskiya ne. Duk abin da Allah ya faɗa a nan gaskiya ne akan abin da ya faru akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya ce inna masala Isa inda Allahi, Allah ya ce lalle misalin Annabi Isa a wajen Allah madaukakin sarki kamar masali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya ce mun halicce shi ne da turbaya. Summa qala lahu kun fayakun, sai Allah madaukakin sarki ya ce masa kasance, sai ya kasance. To a nan wajen akwai mu'jiza mai girma wanda malaman ihsa'iyatul mu'jizatul Qur'anil Karim suke kawowa. Idan ka duba faɗin Allah madaukakin sarki inna masala Isa inda Allah, misalin wato ainihin Annabi Isa da misalin aihuwan Annabi, da misalin halittan Annabi Isa da misalin halittan wane Adam, suna kama da juna. Akwai tawafuk, akwai tamasul akan wannan. Tawafuk na farko, ka tsaya tsam kai tunani akai, ka ga Alkur'ani mai girma, wato dole Allah madaukakin sarki ya yi tahaddi wa mutane akan sa. Idan ka dubi inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne ba tare da wani ba, ba tare da uba ba. A daidai lokacin da Annabi Adam alaihi salatu wasalam an halicce shi ba uwa ba uba, amma kalan halittarsu sun haɗu a waje guda. Faɗin Allah maɗaukakin sarki fa nafakhna fihi min ruhina, Wannan kuma fa iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Kajin da suka hadu? An samu ruh a nan, an samu mene? Ruh a nan wajen. Kazalika Annabi Isa alaihi salatu wassalam, idan ka ɗauko wato ainihin irge na sunayen Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin Alkur'ani mai girma da sunayen Annabi Adam, Allah ya faɗi sunan Annabi Adam a cikin Alkur'ani mai girma so 25. Kazalika ya faɗi sunan Annabi Isa so 25. Tawafuk, suna tare, halittarsu iri ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Idan ka ɗauko irge daga wato ainihin sama, surorin da suke sama daga suratul Fatiha zuwa wato ainihin sura ta Suratu Maryam, zai baka Suratu Maryam ita ce sura ta 19, haka ne? Sannan sunan Annabi Isa a cikin Suratu Maryam, in ka irga adadin, shine cikon wato ainihin faɗi na 19. Inda za ka ɗauko irge daga Suratul Fatiha zuwa Suratul Maryam, surori 19 za ka samu. Sannan a kan sura na 19 kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sunan Annabi Isa so 19, a nan ya cika in ka irga. Sannan sunan Annabi Adam ma, idan ka ɗauko a daidai kan suran da ka samu ya cika shi ma su 19. Kaga tawafuk. Wannan tsarin wallahi in ba Allah ba, ba wanda ya yi. Kun ji? Sannan idan ka zo akan tamasul, in ka ɗauko irge sunayen, inna masala sunan wato ainihin Annabi Adam da sunan Annabi Isa, idan ka zo wa idh qala Isa wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yusrifu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. A wannan shafin wa qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al asma, sunan Annabi Adam daga nan ya fara. Wannan kuma sunan Annabi Isa daga ina ya fara? Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil. Idan ka irga surorin da suka sauko da sunan wa? Da sunan Annabi Isa da sunan Annabi Adam, za su baka in ka zo kan Suratu Ali Imran, a daidai kan inna masala Isa inda Allah zai cika maka shine cikon suna na bakwai. Shine cikon suna na nawa? Na bakwai. In ka irgo sunayen, kana zuwa daidai kan inna masala Isa inda Allahi zai baka suna na bakwai ne. Ina fata an gane. Sannan idan ka ɗauko Annabi Isa ma, in ka zo inna masala Isa inda Allahi, inna masala Isa shine cikon sunan Annabi Isa na bakwai. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam shine cikon sunan Annabi Adam na bakwai shi ma a nan wannan sura. Ka ji mu'ujiza na Alkur'ani mai girma. Kaga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tsara abun. Sannan ka ji wani tawafuk, idan ka haɗa sunan Annabi Isa da Annabi Adam sai ya baka kuma irge na bakwai a wannan layin. Ban san ko kun fahimci abun ba. Sunansu idan ka haɗa sunan Annabi Isa, kalmomi nawa ne a ciki? Ainun, ya'un, mene? Sinun, sai me? Sai ya'un. Nawa? Hudu. Adam sunan kalmomi nawa ne? A da nawa? Adama nawa? Ga uku ga huɗu, nawa? Bakwai. To idan ka ɗauko sunan yadda ayan ta tsaya, sunansa shine cikon na bakwai. To hakan ka haɗa sunayen kuma za su baka guda bakwai a wajen. Kun fahimci lissafin yadda yake? Wannan mu'ujiza ne na Alkur'ani mai girma. Shine tahaddi da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in an isa a zo da irinsa. Kun ga lissafin yadda yake? Shine Allah Maɗaukakin sarki yake yin bayani akan cewa to kaga a daidai inda ya cika kalma bakwai, to kuma idan ka ɗauki sunayen su ma ayoyi nawa? Bakwai za su baka a. Wallahi wannan abin in ba Allah ba, wallahi ba wanda ya isa yi sai Allah Maɗaukakin sarki. To wannan shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Wannan ilimin shi ake kiransa da suna ilmu ijazul Qur'anil Karim, ilimi da ake sani na tahaddi da gajiyarwa da Alqur'ani mai girma yake wa mutane.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, misalin halittan Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin halittan Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne da mene? Da turbaya. Shi ma annabi Adam an halicce shi da mene? Da mene? Da turbaya. Summa qala lahu kun fayakun. Sa'annan sai aka ce masa kun kasance, fayakun sai ya kasance. To kuma yadda sunayensu ya ba da kalmomi bakwai, to haka kuma abin da aka ce su kasance shi ma guda bakwai ne kalmomin. Suna Annabi Isa da Annabi Adam ka hada guda bakwai ne. Haka kun in ka irga su guda bakwai ne. Kefun nunu nawa? Fa'un ya'un nawa? Kefun wawun nunu nawa? Bakwai ne. Kaga Allah kenan. Su da aka ba da kun fa yakun din a kansu, to kuma kalmomin da aka ce su kasance din su biyu su ma shi ma adadin sunansu ne. Kaga idan ba Allah ba wannan tsarin wa isa yi shi? To shi yasa muke gaya muku Allah baya kama da wani annabi. Allah madaukakin sarki baya kama da wani annabi. Ka san girman Allah. Wannan kaɗan ne daga cikin aikin Allah. Kaɗan malam cikin abin da Allah ya riskar wa bayinsa kenan akan Alƙur'ani mai girma. To yadda ka ji wannan tamasul ɗin yadda yake tafiya, to haka duk wani ilimi da kake kallonsa an kirkire shi ne sanadin irin waɗannan lissafin ya fita a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda Allah baya saukar da ilimi su da haka. Yawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka Allah ba sa'an kowa ba ne. Allah ba sa'an annabawa ba ne. Allah ba abokin annabawa ba ne. Allah annabawa bayinsa ne. Ya kamata ku san wannan. In kun ki duk abin da za ku yi sai dai ku je ku yi. Wannan shine mene? Wannan shine karatun da al'umma suke buƙata yanzu a gaya musu waye Allah tukunna. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ay falladhi khalaqa Adam min ghairi abin, wanda ya halicci Annabi Adam ba tare da uba ba, qadirun ala an yakhluqa Isa bi tariqil aula wal ahra. Shine fi cancanta ya halicci Annabi Adam, ya halicci Annabi Isa ta wannan hanya. To idan dai har an halicci Annabi Adam ba da uwa ba, ba da uba ba, kuma sannan ba a bauta masa ba, dan ba wanda ya taba ce Annabi Adam Allah ne. To ku me yasa hikiman Allah shine ku me yasa da ku cewa ne? Da ku ce Annabi Isa dan Allah ne. Ga wanda aka halitta ba uwa ba uba, ba a ce masa Allah ba. Ga wacce aka halitta ita kuma ba uwa, wace ce? Nana Hawwa. Ita daga jikin namiji aka halicce ta. Allah ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci matarsa Hawwa'u babu uwa, ya halicci Annabi Adam ba, ya halicci Annabi Isa babu uba. To me yasa ba ku bauta wa Annabi Adam ba, ba ku bauta wa Nana Hawwa'u ba? To in dai haka ne, tunda ba a bauta musu ba, to Annabi Isa ma bai kamata a bauta masa ba. Shine faɗin Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimta ai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wato Qur'ani malam sai dai ka san abin da ka sani kawai. Wallahi tallahi sai dai ka san abin da ka sani, amma Qur'ani ya wuce duk yanda kake tsammani. Allah Allah ne. Malam Allah fa Allah ne. Shi yasa baya kama da wani annabi. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Annabawan sun fi ku sanin waye Allah din. Shi yasa ko da gigin wasa ba wani annabi da ke zuwa ya zo ya gwada maka falalansa yayi kusa da Allah. Ko da wasa baya yadda. Kana farawa kuma zai taka maka burki. Manzo Allah gaban sa aka ce ka nema mana mu yi riko da kai, mu je mu nemi waɗanda suke kashe musulmai mu yi maganin su. Ka nema mana agajin ka. Manzo Allah ce la innahu la yusagasu bi. Yace ba a neman agaji da ni. Ba a neman agaji da ni. Manzo Allah ya ce a'a, ba a neman agaji da ni. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Allah ya ce iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Kai lokacin da aljanu suka taho da wuta da su kona manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi yana gani, amma da yake shi ma bawan Allah ne a lokacin, mala'ika Jibril ya ce masa qul ya Muhammad, ce ya Muhammad. Ya ce ya Jibril me zan ce? Me zan ce? Lokacin tsayuwa yayi, ga aljanu suna tahowa da wuta za su kona shi. Ya ce a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Kaji a'udhu bi kalimatillahi, Allahn Allah ne. A lokacin yana faɗan haka, a'udhu bi kalimatillahi tamma Allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri ma ya'ruju fiha, wa min sharri fitanil layli wan nahar, wa min sharri kulli tariqin, wa min sharri ma yanzilu fiha, wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman. Take Allah madaukakin sarki ya kawo masa ɗauki, ya tarwatsa su da wutan hannunsu. Manzon Allah ya faɗa da aljani kuma ya ci riba. Kaji inda ake faɗa da aljani a ci riba, Allah ake kira. Yawa, saboda haka in ka kira annabi, in aljani ya bayyana maka, ba abin da zai iya yi. Annabi ba zai iya maka komi ba. Shi ma annabin wa ya kira? Allah ya kira, kuma Allah madaukakin sarki ya tarwatsa su. Yawa, Allah madaukakin sarki ya tarwatsa su. To saboda haka ku san waye Allah, ku san waye Allah. Allah Allah ne malam, Allahu samad. Allah baya kama da kowa. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa. Saboda haka in ka kuskura aka ce maka miƙo min bokitin nan dan Allah, kana zaune turmus, miƙo dan Allah, ka bari mana dan Allah, kana zaune, ka bari dan annabi, sai ka ba tunda ka zo kan annabi, ai ni shikenan ka gama da ni, kai arne ne, mushriki ne kai. Yawa, mushriki ne kai. A hada ka da Allah ba za ka bari ba, sai an hada ka da bawan Allah tukunna ka bari. Annabi Muhammad bawan Allah ne, Annabi Isa bawan Allah ne, Annabi Nuhu bawan Allah ne, dukkanin su bayin Allah ne. Saboda haka duk wanda ya bar wannan tauhidin arne ne shi. Arne ne gangariya, arne ka faɗa ba kowa, arne ne kai. In dai ba za ka bar abu dan Allah ba, sai an kira maka manzon Allah ka bari, kai arne ne. Yawa, saboda haka manzon Allah ya zo ne gwada mutane girman Allah. Ya zo ne gwada mutane girman Allah. Liya halika man halaka an bayyinatin wa Yahya man hayya an bayyana. Allah madaukakin sarki ya wato ainihin samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce faman hajjaka fihi. Na'am. Na'am. Alhaqqu min rabbika. Na'am. Alhaqqu min rabbika.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Na'am.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Na'am. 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 Allah madaukakin sarki da ya gama wannan ya ce alhaqqu min rabbik, ya ce gaskiya ne daga wajen Ubangijinka, fala takun minal mumtarina. Ya manzon Allah, kar ka kasance daga cikin waɗanda suke mene shakka akan al'amarin Annabi Isa. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Ai al-khitabu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir ya ce wannan magana da manzon Allah ake yi, wal muradu ummatuhu, amma ana nufin al'ummansa ne. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yakun shakkan fi amri Isa alaihi salam. Yace domin ko shi Annabi Isa, manzon Allah bai kasance yana shakka akan Annabi Isa ba, san dan ya san gaskiya ne. Ai hadha alqawlu alhaqq fi Isa alladhi la mahida anhu wala sahiha siwahu. Abinda aka ba da labari akan wannan gaskiya ne dangane da Annabi Isa, kuma babu abin da yake ƙasa da wannan. Wallahi gaskiya ne duk abin da aka faɗa. Kaji rubabben professor na Abuja, wallahi wannan labarin ko khabarul ahad ne mun yadda. Eh, mun yadda. Ka san shi cewa yake wai ba a yadda da khabarul ahad. Eh, ba a yadda da khabarul ahad. Allah ya ce faman hajjaka fihi, duk wanda ya maka jayayya, ya maka husuma ya Muhammad akan wannan fi Isa min ba'di ma ja'aka min ilmi, akan abin da aka karanta maka a cikin Alqur'ani, bi annahu Abdullahi wa rasuluhu, cewa Annabi Isa bawan Allah ne. Fa qul, ka ce masa, ta'alau, ka zo, ku zo, najtami wa yaɗu kullum minna wa minkum abna'ahu, kowanne mu da ku, ku je ku kira matanku, ku kira matan mu, kira matanmu, ku kira ƴaƴanku, mu kira ƴaƴanmu. Eh? Nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, ku zo da kanku, mu zo da kanmu. Thumma nabtahil, a ƙarshe summa nabtahil ai summa nalta'in, Mu yi la'ana a tsakanin mu da ku. Allah ya tsine wa mai ƙarya. Allah ya la'ani mai ƙarya. Fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Mu sanya la'ana da tsinuwa akan wanda yake maƙaryaci. To 'yan ɗariƙa an zo wajen. Mu sanya mubahala tsakanin mu da ku. Tsakanin mu da ku, Allah ya la'ani mai ƙarya. Idan manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa kuma haka ya ɗaura addininsa, in ku ne akan daidai, ku zo mu yi mubahala. Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya la'ani mai ƙarya. In manzon Allah ya faɗi wannan maganan kuma ya ce addininsa ne a yi a haka, Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku. Ku taho da matanku da 'ya'yanku a zo a yi tunga. Eh, a yi yawa. Idan manzon Allah karantarwansa ne ya ce takalminsa ya fi kowa, ya ce jakinsa ya fi annabawa, ya ce rawaninsa ya fi kowa, ya ce murhun gidansa ya fi kowa, ya fi ɗan adam, mu yi mubahala, Allah ya tsinewa mai ƙarya tsakanin mu da kai. Yawa. Idan ƙarya kai wa addinin Annabi Muhammad, Allah ya tsine maka, ka ce abin. Idan ƙarya muka yi, mu ma Allah Maɗaukakin sarki ya tsine mana. Anfusana wa anfusakum. Allah ya tabbatar da mai gaskiya a cikin mu da ku. Yawa. Idan abin da muke yi muna yi ne don mu kare addinin Annabi Muhammad, mu kare kar ku yi ƙarya wa annabi, kuke cewa mu makiyan annabi ne, Allah ya tsine muku idan ƙarya kuke mana. Idan mu kuma dan kiyayyen annabi muke yi, mu ma Allah madaukakin sarki ya tsine mana. Ku ce amin. Ku ce amin daga inda kuke. Ku faɗa. Summa nabtahil, mu yi mubahala mu da ku. Na rantse da Allah takalmin annabi bai fi kowa ba, kuma manzo Allah bai taɓa faɗan haka ba. Ka fito ka zo ka ce ka rantse da Allah, idan manzon Allah ya taɓa faɗan wannan maganan, Allah ya tsine mun. Ka fito ka zo ka ce kai ka rantse da Allah takalmin annabi ya fi kowa, idan manzon Allah bai taɓa faɗan wannan maganan ba, Allah ya tsine maka. Ka fito ka faɗa. Ka fito ka faɗa.
Ko kuma a kawo wajen ma.
Yawa, a'a, ai mun zo mubahala ne yanzu, ai babu. Ai ayan mubahala muke malam, ai yanzu ta ƙura ta kai bango ne. Yawa, iyakar baitul kasir kenan. Na rantse da Allah, wallahi summa tallahi, manzon Allah bai taba ce takalminsa ya fi kowa ba. Idan manzon Allah ya taba faɗan wannan maganan kuma ya ɗaura al'ummarsa akan wannan cewa takalminsa ya fi kowa, Allah ya tsine mun. Ɗan ɗariƙa duk inda kake, ka fito ka ce ka rantse da Allah takalmin annabi ya fi kowa. Idan manzon Allah bai ɗaura al'ummansa akan haka ya ɗaura al'ummansa, in ba haka ba ne Allah ya tsine maka. Ka fito ka faɗa. Ka fito ka faɗa. Wannan ita ce ƙarshen hududi tsakaninmu da ku. Kada wani ya sake zuwa yana ɓata wa mutane addininsu. Yawa. Kada wani ya sake zuwa yana ɓata mana addinin musulunci. Iyakarta abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah kenan. To mu mun ce wannan manzon Allah bai faɗa ba. Yawa. Kuma ba addininsa ba ne wannan. Yawa. Addininsa dai ya ce ran ɗan adam ya fi ɗakin Ka'aba. Wallahi mun yadda. Na rantse da Allah manzon Allah ya faɗi wannan magana kuma na yi imani da shi. Idan ban yi imani da shi ba, Allah ya tsine mun. Kai kuma idan ka watsar da wannan abun, Allah ya tsine maka. Ka fito ka faɗa. Ka ce amin. Ka ce amin. Na rantse da Allah, Ƙur'ani ne a hannuna, gashi nan. Wallahi idan wannan maganan na fito da shi ne dan in yi wata magana wanda zai taɓa shaksiyan manzon Allah, ya Ubangiji Allah, ka gwada aya akai da Allah ka tsine mun. Kai kuma ka fito ka ce idan ka fito da wannan maganan ba dan ka kare shehunanka ba ne, dan ka kirkiri wani abu a cikin addinin musulunci, kai kuma ka ce Allah ya tsine maka daga inda kake. Shine yawa. Saboda haka wallahi summa tallahi, wallahi ni na san illan da yake cikin a jingina wa manzon Allah abin da bai faɗa ba. Yawa. Saboda haka shi yasa na fito na yi magana akan cewa duk wanda ya ce takalmin manzon Allah ya fi kowa, ƙarya yake yi, dan manzon Allah bai taɓa faɗa ba, kar kai ƙarya wa manzon Allah. Kuma na yi ne domin in kare addinin Annabi Muhammad, in kare sunnan manzon Allah, kar a dinga shigar masa da abin da bai faɗa ba. Yawa.
Idan na yi ne dan in walakanta manzon Allah, Allah ya tsine mun. Kai kuma ka fito ka ce idan ban yi ba ne dan in walakanta manzon Allah, saboda ka shiga zuciya na ka gani, Allah ya tsine maka. Ka fito ka faɗa. Yawa, sai mu je gaban Allah, Allah madaukakin sarki zai mana hukunci. Wallahi idan abubuwan da nake faɗa ba ina so al'umma su gane girman Allah ba ne, su girmama manzon Allah, su bar shi a yadda ya faɗa, la tadruni kama atrat nasara da Maryam, kar ku riƙe ni kamar yadda a Isa dan Maryam ya mene ya riki, wato ainihin nasara suka riƙe shi ba. Ya Ubangiji Allah, ka tsine mana idan ba wannan muke karewa ba. Ko kuma ku fito ku ce idan ba kuna yi ba ne dan kare shehunanku, Allah ya tsine muku. Ku fito ku faɗa. Yawa, na rantse da Allah ban taɓa kokonto ko na minti ɗaya akan abin da nake karantar da shi ba, kuma ban taɓa kokonto akan cewa hanyar da nake tafiya akan ta akan ba hanyar manzon Allah ba ne ba. Wallahi, saboda abin da ya inganta shine abin da muke amfani da shi. Duk wanda muka ɗaura akan kuskure akai, Allah ya san niyyar mu, Allah zai yafe mana da ikon Allah. Yawa, saboda haka mataki na ƙarshe kenan tsakanin mu da yan bid'a. Ku daina yaudaran mutane, ku daina yaudaran mutane. A fito ayi mubahala.
Kayan ƙauye.
Yawa, shine a fito ayi mubahala. Ga abin da Allah ya umarci Annabi Muhammad da shi a lokacin da wannan abin ya faru. Bayan faruwan haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi ya kira, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a nan, ya ce lokacin da aka ce nadu abana'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai je ya ɗauko Nana Fatima, ya ɗauko Hassan, ya ɗauko Husaini, ya ɗauko Aliyu. A lokacin ya ce mu je mu, su ma su zo da dangin su, su zo da su. Yawa, su zo da su. To dan Allah ku fito mu yi mubahala. Yawa, mu mun ce wallahi na rantse da Allah babu inda manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa, kuma ba haka ya kafa addininsa ba, ba haka kuma Allah ya turo shi ya zo ya kafa addinin ba. Kai kuma ka fito, in haka ne Allah ya tsine mana, ko kuma ku fito ku ce in, ko kuma ku ce manzon Allah ya ce takalminsa ya fi kowa, kuma sannan akan haka ya kafa addininsa dan ya gwada musu takalminsa ya fi kowa. In ba haka ba ne Allah ya tsine muku. Yawa, yan amin su ce amin, yan amin su ce amin. Yawa, saboda haka wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa, saboda haka kuma akan haka muke, kuma wallahi summa tallahi, wallahi tallahi ba ma shakka akai. Yawa, abubuwan da duk kaga muke, wallahi tallahi ba ma shakka akan sa. Ba wani abu da muke da shakku akai. In muna da shakku akai ba za mu zo mu daura bayan Allah akai ba, ko da minti ɗaya. Saboda haka ƙalubale zuwa ga ɗan dariƙa. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Allah ya ce summa da batahil, sa'an nan mu yi la'ana, mu yi tsinuwa, fa naj'al la'natallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwa akan makaryata. Fa man hajjaka fihi, duk wanda ya maka jayayya akan takalmin annabi ya fi kowa, wanda ya ce murhun annabi ya fi annabawa, wanda ya ce takalmin annabi ya fi Annabi Ibrahim, min ba'di ma jaka bil ilmi, bayan ka gaya musu, ka karanta musu aya, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tabdila. Ta'alau, ka ce musu to su zo, nadu abna'ana wa abna'akum, mu kira ƴaƴanmu ku kira ƴaƴanku, wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kira matanmu ku kira matanku, wa anfusana wa anfusakum, mu kira kawunanmu ku kira kawunanku, thumma nabtahil, mu yi tsinuwa. Allah na nan, inna Allah ta'ala la yanamu wala yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci kuma bacci bai dace da shi ba. Yace falaja la'anatallahi alal kazibin, mu sanya tsinuwa akan makaryata, mu sanya tsinuwa akan makaryata. Allah madaukakin sarki, ya Allah, idan ahlus sunna suna karantarwa ne dan su kare addininka, su kare sunnan annabinka, ya Allah ka tabbatar da su, ka yada addininka. Ya Allah madaukakin sarki, ka taimake su akan abin da suke kai. Idan ba akan daidai suke ba, ya Allah ka fahimtar da su, su gane abin da suke kai kuskure ne. Ku kuma yan dariƙa, idan abin da kuke kai barna ce, shehunai ne a gaban ku, ya Ubangiji Allah, Allah ya tarwatsa ku. Yawa, ku fito ku yi mubahala yadda na yi, a samu malamanku su fito su yi, har da jahilan ku fito ku yi. Yawa, ku fito ku yi mubahala, mu yi, tunda ya halatta manzon Allah ya yi.
Allah kuma ya masa umarni akan ayi, to a fito ayi. Shikenan. Yawa. Allah ya ce inna hadha lahu wal qasasul haqq. Yawa, wannan ita ce.
إن هذا لهو القصص الحق.
Okay, za mu shiga. Na'am.
وما من إله إلا الله.
Na'am.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Allah ya ce inna hadha lahu wal qasasul haqq, wannan labari na gaskiya ne. Wama min ilahin illa Allah, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Kaga da Allah ya gama ba da labarin sai yake so ya tabbatar da shi ne gaskiya din. Bai ce wa ma min ilahin, ko kuma bai ce inna haza lahu wal qasasul haqq, bai ce wa ma min ilahin illa rasulun ba. Bai ce ba wani abun bauta ko kuma babu wanda ya cancanta ku bi ba sai annabi ba. A'a, sai Allah ya kawo maka kansa a nan wajen. Wa ma min ilahin illa Allah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wa inna Allah, lalle shi Allah, lahuwal azizul Hakim, lalle Allah shi mabuwayi ne, alhakimu mai hikima ne. Yawa, saboda haka ina ga kan wannan aya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa ya zamto da daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Muna jiran yan ɗariƙa ku fito ku yi mubahala kamar yadda ya tabbata. Akwai ɗan gyara da nake so zan yi guda ɗaya ma wani malami da ya fito ke magana kan cewa abubuwan da rubabben profeso yake faɗa daidai ne dangane da hadisi ahadi da kuma wai abin da malamai suke ɗauka su kafa dalili da shi. To ni tausaya maka da na yi shine baka san usul fiqi ba. Ko ku dinga tsayawa a matsayin ku, wallahi tallahi. Abun kunya, abun kunya ka fito kana yin magana ka abin da baka san shi ba. Wai kuma wai hakan wai ka professor ne. Wallahi ilimi na cikin wani hali wallahi tallahi a Najeriya mala. Yawa. Ta yi wa ka je ka nemi wannan littafin. Littafi ne da malamin ya yassare shi, usulul fiqh al-muyassar ma amsilatin tatbiqiyya. Zaka iya samu a kasuwa mutawaffar. Ka je ka samu ka zauna ka karanta, ko ka nemi malaman addini na asali su karantar da kai. A cikin wannan littafi ya kawo addabitur rabi da yake cewa dirasatu adillatil ulama'i min wajhaini. Malamai idan suka tashi za su ɗauki hukunci yana ɗaukan fuska ne guda biyu. Na farko as-subut, sukan yi amfani da as-subut. Yawa. At-tathabbut daban, as-subutu daban. Da shi at-tathabbut ma yake fada. Ad-dalala, sannan suka yi amfani da mene? Da ad-dalala. To menene maganar da suke ba dirasatul ulama'i min wajhaini as-subut? Idan malamai suna so su tabbatar da abu, suke cewa as-subut din ne shine likai ya tabayyana halid dalil alladhi istadalla bihi hadha al-alim ala al-mas'alati sabitun sahihun am laysa kadhalik. Idan malamai suna so su tabbatar da ilimi na abin da wani malami ya faɗa ko hujja, sukan yi amfani da as-subut. Menene as-subut ɗin nan? Sukan sa abin da ya faɗa a ma'auni. Li'anna ad-dalila kad yakunu sarihan fi dalalatin ala al-mas'alati. Yana iya yiwa dalili ya zamo a fili akan wata mas'ala, walakinahu laysa sahihan, amma kuma dalilin ba daidai ba ne, ba inda ya kamata a kawo shi aka kawo shi ba. Fala yajuzu al-istidlalu bihi, ta nan wajen baya halatta aka kafa dalili da shi. Dai kawo misalai a gaba. Shi bai fahimci wannan ba. Kamar istadalla bi hadisi Amr bin Shu'aib an abihi, kamar da ya kafa dalili da hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, anna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, manzo Allah yayi alula salasan salasan so uku, thumma qala, sai ya ce haka zal wudu'u, ya ce wannan haka alolan yake. Faman zada ala hadha aw naqasa, duk wanda ya kari akan shafa akan wankewa so uku ko ya rage yayi bibbiyu, faqar asa, a hakika ya muna ladabi, wa zalama, yayi zalunci. Ala annahu la yajuzu an yughsala al-udwa fil wudu'i aqalla min salasin, baya halatta wato ainihin ka wanke gabobinka ƙasa da so uku. Wannan hadisin da ifi ne hadisin da ya kawo. To ba a kafa istidlali da wannan. To idan malamai suka ga irin wannan, babban malami yayi kafa dalili da irin wannan, kuma an samu subutin da za a tabbatar shine ya kafu da dalili, amma kuma hadisin da ya kafa dalili shi da ifi ne. To shine abin da suke kiransa da suna asubut. Abin da suke kiransa da suna asubut kenan. Malamin girmansa ya kai yayi maganan, amma sai ya samu matsala. Hanyoyin da hadisin suka zo masa shi sun zo masa ne ta fuskan inganci, amma kuma hadisin da ifi ne, sai ya kafa dalili da wannan, kuma ya kawo mene, yayi tahdidi. To kaga ai akwai hadisai da yawa ga sunan as-sunan Nasa'i, ga su Abu Dawud, wanda manzo Allah ya shafa bibbiyu. Da ba shi yanzu kafa dalili da nawa? Da uku, kuma ya ce duk wanda ya rage ya mene, ya wato ainihin saba. To wannan shine abin da suke kiransa da suna as-subut.
Yawa. Shi wannan tsarin a wajen malamai ba shine tsari na subu na wato ainihin zanniyu subut ko kuma mene ko kuma wato ainihin qat'iyyu subut ba. Ko abin da suke kiran shi da suna zanniyu dilala ko kuma wato ainihin qat'iyyu dilala ba. Ba shi ba ne. Ya kamata ka tantance wannan. Yawa. Allah ya sawaki. Wato ilimi ya shiga uku a ƙasar nan. Ko ya ce ko wanda ya kafa dalili da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ya Ali, ya kai, la taftah ala al-imami fi salat, kada ka daga liman idan yana sallah. Kaga wannan hadisin ma da'ifi ne, la yasiku, bai inganta ba. Saboda an yi gyara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata mene lokacin da ya zo yana karatu sai wata aya ta kubuce, ce ina ma da kun daga ni a bayansa. Kaga kenan ya tabbata mene da sun daga shi din ba da ba su yi laifi ba. Wannan takari wato ainihin cikin abin da ya faɗa musu sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabin yake cewa ai na yi zaton cewa an shafe ta ne. Wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da suke kiransa da suna as-subut. Malami ya kafa dalili da wani abu, amma kuma abin sai ya zo a samu raunin abin daga baya, kuma malamin ya kai. Malamai da yawa suna afka cikin wannan. Da ka samu wajen Ibn Taymiyyah, yana iya yiwa ka samu wannan hanyar da hadisin ya zo masa ne kafa dalili da shi. Za ka iya samu wajen Ibn al-Qayyim, din dukkanin su babu wanda zai ce ya maye duk abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce duka ya faɗi shi, ba zai yiwu ba, duka ya sani. Haka za ka samu wajen Imam Shafi a wasu lokuta, da ka samu wajen Imam Ahmad bin Hanbal, kana iya samu wajen wani, a wajen Imam Abu Hanifa. To amma hanyar da ya zo masa shi na da uzuri, saboda iya abin da ya samu kenan. To wannan shine abin da malamai daga baya suka zo suka yi bincike, sai su ce masa wannan ya zama wato ainihin as-subut indal ulama. To wannan shine ka'idan a wajen malaman usul. Yawa, ya kamata ku san wannan. Yan dariƙa, wannan fafagen ba ilimin ku ba ne. Ko fa akan ilimin mafarki aka san ku. Yawa, akan ilimin mafarki aka san ku. Da haka inna tuyura ala ashkaliha taqa'u, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Yawa. Sai addalala. Menene addalala? Yace kai ya tabayyana hal ad-dalil allazi istadalla bihi hadha al-alim ala al-mas'ala fihi dalalatun ala al-hukmi am laysa kadhalik. Menene addalala? Suka ce addalala, idan malami kaji malamai suna cewa addalala akan hukunci kaza, shine hal ad-dalil allazi istadalla bihi hadha al-alim, shin dalilin da wannan malamin ya kafa dalili da shi alal mas'alati, akan mas'ala, fihi dalalatun alal hukumi, shin wannan din hujja ne na wannan hukuncin, am laysa kazalik, ko ba haka ba? Shine yasa Imam al-Ghazali da ya kawo maganganu akan zanni subut, qat'i subut, malamai suka yi kutubul da abin. Me dalili? Saboda ba bai daura hukunce hukuncen akan dalilin abin da ya dace ba, ya daura ne kawai bisa abin da shi yake ganin a fahimtarsa daidai ne. Yawa, ya kamata mutane su san wannan. Yawa, li'anna dalila kad yakunu sahihan, yana iya yiwa ya zamo dalili daidai ne, ingantacce ne hadisin, walakinahu laysa sarihan fi dalalati ala al-mas'ala, amma kuma akan mas'alan ba sarihi ba ne da aka daura shi akan doron hukuncinsa. Ta yaya? Shine misali kaman waɗanda in aka gama karatu sai a ce sadaqallahu azim, bai da asali, manzo Allah yin haka. Da aka tambaye su suka ce ai Allah ya ce qul sadaqallah. Sai malamai suka ce qul sadaqallah ayan qur'ani ne, ko ba haka ba? Amma shin ita dalili ne ala mashru'iyyati qawlihi sadaqallahu alazim? Shin dalili ne a ce cewa sadaqallahu alazim? A'a. Ba'da al-faragi min qira'ati al-qur'ani, bayan ka gama karatun al-qur'ani, wal aya ghairu sarihatin fil mas'ala, ayan kaga bata bayyana wannan a fili ba, bata ce in ka gama karatu ka ce qul sadaqa, baka ce sadaqallahu alazim ba. To wannan shine abin da ake kiransa da suna addalala. Ku tsaya a matsayinku da ku da malamanku. Malaman Ahlus sunna fa ba sau'inku ba ne, ya kamata ku san wannan. Yawa, ku je ku ɗauki littattafanku na mafarki ku dinga nema, littattafanku na tsafi ku dinga tsafinku, littattafanku na rashin mutunci, na shan giya, na halatta kowa Allah ne, ku je ku ɗauka, ku yi hidindimunku, Salatul Fatinku ku je ku ci, a ci Salatul Fati lafiya, a je lahira a da ku, ba wani abu ba ne. Yawa, amma wallahi da ka'ikul umur na usulul fiqhi, na qawaidul fiqhiyya, na rantse da Allah sun fi ƙarfin malaman dariqa. Ya kamata ku san wannan. Yawa, malamin dariqa babu inda yake da hali ta gabar ko ta yamma da iya sa kafansa a cikin usulul fiqhi, dan ba fagensa ba ne. Yawa, ku tsaya a matsayinku, ku tsaya a matsayinku. Allah ka shiryar da mu.
Yawa, so saboda haka wannan shine isharar da nake so in masa. Abin da ka fito kake karantawa ba shi da alaka da mishkilan da ake magana a kansa na maganar zanniyu subut ko qat'iyyu subut. Ya kamata ka gane cewa wato ainihin wannan fagen da ake magana akan as-subutu da addalala wani ilimi ne mai cin zaman gashin kansa a gefe shi. Yawa, saboda haka sai ku je ku cakudo haka wani bagidaje yana nan ko a Zaria ne ko a Kaduna ya fito. To shi da zunnunu ma yake cewa.
Larabcin ma bai iya faɗarta ba.
Wallahi tallahi bala, wai shi zunnunu subutu da qat'iyyu subutu da ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah wada rana kai lalace. To dole dole sai kai magana ne abin da baka san shi ba kai shiru mana. To duka ka tattara ka tafi maganar kissan Nana Aisha sai ka tabbatar yana nan rigije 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 rigije. Yawa, shine da kun koma kan addinin ku kaga at-talili ta ga zuci ɗin nan cikakken dan dariƙa kenan fiyo ba sulki.
Ba koyi koyi.
Kaga Shehu dan Anti cikakken dan dariƙa kenan. Wai Shehu dan Anti an zo ana ce masa wai Shaka Mata Tijani Guruntun ya ce yana shan taba yana shan wiwi, ya ce a'a ai wannan ai ado ne, ai kai ne kake gani a matsayin laifi. Addinin su ne tabbatacce, kuma gashi na cikin Kashiful Ilbasi yana nan tabbatacce, Shehu ya sai ya tabbatar. Fa khalatal arifuna bi ashiya'in min at-takhliti, ya ce masana Allah suna cakuduwa su haɗe su da yin wasu abubuwa na sabon Allah, ka katilin nafsi, kaman kisan kai. Mun karanta nan inda ya kashe rai, ai ya kashe mai gadi sosai.
Malam, sai su ɗan yi gyare-gyare a littattafan mana, sun ɗan janye wasu abubuwa mana.
Yawa, ya ce wa zina, ga zina sukan je su yi zina. Kuma akwai shehun da a gane ya fito ya ce sun je su mene, an je Shehu Inyasi a Faransa suka shiga wani gida, gidan kallo. Ai kun san labarin, yana nan a cikin TikTok, suna nan suna yawo da shi. Aka je aka kawo masa karuwai da ya zo ya zauna yana kallon su suna rawa tsirara, yana kallon ƙirjin su, yana kallon ƙirjin su. Sai shehu, sai muridin ya ga kai, to ai wannan bai kamaci shehu ba, yayi karuwai tsirara yana ganin ƙirjin su na sama na kasa. Sai zai ce masa shehu nan bai dace da ku ba, ya kamata ahalullahi suna ta waje. Ce ina, ai wannan ƙirjin sun da yake kallo ai annabi yake kallo a wajen. Wallahi haka ya faɗa, kuma wallahi muridinsa ne ya ba da labari akan wannan. Muridin na nan a Ghana. Wannan ba walakanta manzo Allah ba ne? Allah walakanta manzo Allah ne. Ka zo dan iska kawai kana zaune kana kallon karuwai a tambaye ka ce manzo Allah kake kallo saboda rainin wayo. Kuma fa shi wannan ba gidajen yanzu muridin ya yadda.
Ya sosai.
Wallahi ya yadda malam. Kawai dan iska kawai ya zauna wai da sunan shehu, wai yana kallon ƙirjin karuwa, wai yana cewa wai menene, wai annabi yake kallo. Allah ya sawake. To saboda haka mu abin da muke faɗa shine ku tsaya matsayinku, kuna da kashi da yake bin ku. Yawa, ku tsaya matsayinku, ku tsaya matsayinku. Shehu ya ce suna yin zina, suna kisan kai, suna shan giya, suna shan giya, wa shurbil khamr, suna shan giya. Yawa, kuma Allah kai mu gobe za mu zo da littafin za mu gwada, ba mu muka rubuta ba. Ya kuma duk wanda ya je kasuwa ya sai haka ne gari. Gashi na a cikin Kashiful Ilbasi, gashi na cikin Kashiful Ilbasi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine saƙon. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mana rayukanmu, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Yawa, Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna jiran mubahalan ku, in malaman ku sun isa su fito su zo su yi, sai Allah madaukakin sarki ya hukunci tsakanin mu. Yawa, ai su kafiran da aka ce su fito a zamanin manzon Allah ai ba su fito ba, ko da gwaji wallahi ba su gwada ba. Yawa, to malaman ɗariƙa in ba ku fito kuka yi mubahala ba, to mun san inda kuke. Ku fito yadda muka yi ku yi. Yawa, yadda muka yi ku yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata ka insha Allah ta'ala, gobe idan Allah kai mu muka zo sai mu daura. Na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da.
Amin amin. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Irin wannan karatu da ake yi ake taɓa tauhidi kai tsaye
Na'am. Na'am.
a gurare da dama haka yana yaɗuwa sosai.
Na'am. Na'am.
Don duk yawanci mutane haka za ka samu suna zaune da mabambanta aƙidu.
Sosai.
Kuma muna zaune da su.
Haka ne.
Wasu ban san ni ba, amma ana kunnowa je wannan makwabcina ne.
Eh. Na'am.
Kuma duk abin da yake yawanci a gaban mu ake.
Gaskiya ne.
Sukan zo wani lokaci sai su ce ai kaza, ai kaza, mun ce musu a'a, ku faɗa wa kanku kawai gaskiya. To alhamdulillah, karatun na tafiya sosai.
Na'am. Alhamdulillah.
Kuma da dama mutane suna fahimta.
Gaskiya ne.
Har wa'inda bayan aƙida Ahlus sunna ba.
Gaskiya ne. A sosai, alhamdulillah. Yawa. Ko ɗazu da asubahin na nake dubawa, wani yake mun magana. Yace a Kano wallahi tallahi, ya ce wallahi Allah ya saka maka da alkhairi kawai. Yawa. Yace wallahi ka ga maganar cewa takalmin annabi ya fi kowannan. Yace wallahi tallahi yanzu kusan Allah madaukakin sarki sanadin abin kuma ya kawo wani fatahi na daban. Allah ya fara tsamo wasu. Yawa, wasu sun fara fahimtar cewa lallai tukunna ma wai me ake so a gaya musu ne akan annabin. Shin annabin bautansa ne aka ce mu zo mu yi, ko kuma a'a shi annabi ne wanda Allah ya turo shi ya zo ya kira mu mu je mu bauta wa Allah? Ya ce wallahi tallahi mutane da yawa suna fahimta. Yawa, to saboda haka sai mu gode wa Allah. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka ma abun. Allah ya sa mu yi dan Allah kuma Allah ya karɓa. Allah madaukakin sarki kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Ka san ƙarshen ta kenan dama. Yawa, ai ina ga yafi sati. Ka san ni maganan ya yaɗu he da kwana 3 ma ni ban sani ba. Ai muna cikin tafsiri ne a cikin nan nake yin magana akan abun. Wallahi abun ya yaɗu, ashe ya zamo abin da ya zamo sai da kwana 3 ma ni ban sani ba.
Social media.
Shine kawai ashe abu yayi Boston ya zamo abin da ya zamo ana ta cece ku ce akai, ni ban ma sani ba saboda ba hawa TikTok nake ba sai ta dauro.
Wannan karatun in dai in nan ma ba za mu tsaya mu saurara ba, as long as za a yi ta yada social media, wallahi wani ya kasan ma zai ji kuma.
Eh, shikenan. To kawai ashe abu kaga yanda Allah madaukakin sarki ya mai da shi. To haka Allah yake yi. Idan Allah ya tashi fatahi ya ga ya wato ainihin watsa wa mutane su san waye shi. Kaga sanadin haka ai yanzu muka fara fitar da maganan waye Allah tukunna. To ka gani in Allah ya tashi gwada wa mutane su san waye shi, waye annabinsa, to zai amfani da wata dama sai Allah ya fitar da ita sai ya yada. To kaga Allah madaukakin sarki shi yake yin aikin, mu na mu faɗa ne. Saboda haka muna roƙon kada Allah madaukakin sarki ya mana jarraba da ba za mu iya ba. Akwai cutarwa ka? A akwai cutarwa, akwai cutarwa. To amma dama dole ne mun riga mun san mai muka ɗauko. Wasabaru alal adha fihi. Yawa, masu cewa da zaran mun haɗu da kai duk inda muka ganka sai mun kashe ka, sai mun yi wane ne wane ne. A'a. Allah ya tallahi. Ka san shi dan bid'a ba hukaci ne.
Haka ne.
Yawa. To bismillah. Ko baka kashe ni ba ka jira. Lokaci ne. In lokaci na yi wallahi tallahi zaka neme ni ka rasa.
Shi ma zai mutu.
Yawa, kuma kai ma da ka tafi zuwa wajen Allah. Idan muka je gaban Allah saurin me kake yi? Yawa. Amma zaka tuna da cewa menene abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Qur'anin sa da muke gaya maka. Yawa, a samu wasu jahilai kun je kun ruɗa kan jahilai, kun hargitsa kan hankalinsu gaba ɗaya, kun raba su da Allah, kun raba su da addinin Allah. Allah ka shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. So saboda haka ba kashe mutum zaka ce zaka yi ba, dalili zaka kawo. Shikenan. Dalili zaka kawo, wa illa ba haka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin abubuwan tahdidin da ba masa ba. Za mu kashe ka, a'a bai kai ba, a'a talauci ne yake damun sa, wani ma ya ce followers ne yake nema, kuɗi yake nema, yana tara kuɗi ne. Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi ban taɓa cin ko naira ɗaya na social media ba. Wallahi summa tallahi. Ko a TikTok, ko a Facebook, ko a YouTube, wallahi ban taɓa cin ko naira ɗaya na social media ba. In na taɓa ci kuma wallahi duk abun nan ɗin da kake kallo wallahi ban taɓa sauya ko naira wallahi na karɓa a cikin social media ba. In na taɓa ci kuma Allah madaukakin sarki na kallo na. Wallahi akwai ɗalibai na da suka zo suka same ni. Akwai ɗalibi na mai masoyin Dr. Idris ɗin nan peji, sai da ya zo ya same ni lokacin ya dawo daga Abuja ya ce mun malam pejin kan nan ya kai a dinga biya a Facebook. Ya ce zai saita zai yi wane ne wane ne. Na yi ta masa haka haka na ki. Ka san me yasa nake ki? Na rantse da Allah wallahi summa tallahi ina ki ne saboda kada ikhlasi na yi tabu. A wayi gari zan koma duk abin da zan kawo shi kawai ina so ne in ta kawo sabon abu har in koma neman kuɗi nake wa kaina. Yawa. Ga Yusuf Ismail nan yana raye, darakta na matasan suna na media. Ya bi ni a lokacin tun wancan shekarar muna abin nan matasan sunna. Ya buɗe YouTube ya kai nawa wanda shi da kansa yana samun kuɗin suke yin hidimansu da dala ake biyan su. Ya ce mun ka buɗe YouTube ɗin malam a dinga haɗawa. Wallahi zan zo in haska karatu a Facebook a nan, wallahi ba zan haɗa da YouTube ɗin ba. Ba dan komi ba saboda ina tunanin ikhlasi na.
Kar abun ya je tabu, ya zama zan zo in yi ta yin karatu sabbi kawai don in tara kuɗi a cikin account ɗina. Yawa, wallahi saboda haka na kyamaci abun. Ya bi ni, ya bi ni har ya gaji ya shiru. Ina da fa YouTube ɗina fa ta kai shekara 5, tun 2019 na buɗe. Amma wallahi ko ta ita bana yi, ko abun kuɗin ban cika ba. Yawa, saboda ba wannan ba ne a gabana. Ni damuwa na kawai karantarwa ne, in na karanta ne tafi shikenan. Yawa, iya damuwa na kenan. Wallahi ban taba karɓan ko naira wallahi a TikTok ba, ban taba karɓan ko naira a Facebook ba, wallahi ban taba karɓan ko naira a YouTube ba. In na karɓa kuma Allah na kallo na, zan je gaban Allah. Kuma ba na sha'awa wallahi, wallahi baya burge ni. Yawa, amma ina da sana'o'i na, ina da sana'a, ina yin harkata. Yawa, in ka je Jahun ma ka tambaya suna na ba zama a area mu, ka je ka tambaya ka ji. Wallahi shine ko bi wallahi zan iya juya shi ne nemi kuɗi a wajena. Yawa, har daddawa wallahi na sayarwa, barin gaya maka. Amma wallahi ni ban yadda kaskanci in je in tambaye ka shine ban yadda da shi ba. Kazalika kuma ban yadda hanyar addini hanyar cin abinci ba ne ni a waje, wallahi ban yadda da wannan ba. Wallahi in ina so in